Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A Bari Ya Huce kashi na uku. A sannan ne ta samu damar kwashe kayan da ke cikin Ghana Must Go ta jera a loka kamar yadda ta ga kowa ya yi. Yaran nan ne makwabtanta suka fito da wani irin abu cikin kwali da bata taba gani ba, suna ci suna korawa da lemun gwangwani, suna hira da Turanci, suna kallanta ita da kullun kayan kuli-kulinta, suna ta dariya. Duk ta bi ta sha jinin jikinta, amma bata ɗaga kai ta kalle su ba. Ta ji karamar ta cikin 'yan robar ta ta ajiye akan lokaci, tana jira ta jiƙu ta kwaɗa da ƙuli. Tana ganin su har leƙawa suke da kai suna leƙa robar ta, amma ragowar jama'ar da ke ɗakin ba ruwansu da ita. Kowa gararin gabansa yake yi. Ta rasa dalilin da waɗannan yara na sa mata ido da wulaƙanci a gare ta. Daga baya ta fuskanci ɗaya sunanta Nabila, ɗaya kuma Kausar. Ta kwaɗa ramar ta ci ta ƙoshi, ta sha ruwa, ta kwanta a katifarta da ko zanin gado babu. Ta rufe da zanin a tamfar innata. Waɗancan yaran kuwa irin bargonta da hedimasta ya cinye suka rufe da shi. Hatta filon ya ɗauke ya cinye saboda rashin tsoron Allah irin nasa. Aka yi light up na gaba ɗaya hostel ɗin, ta shafe jikinta da addu'o'i ta kwanta. Washe gari da aka yi sallah asuba, ta ga kowa yana bin layin wanka. Da haka ita ma ta bi ta yi wankanta, ta yi sallah a masallaci tare da liman. Daga nan aka tafi aji. Suna shiga aji ta ga mutanenta sun ɗauke bencin gaba ɗaya sun maida shi wurin da ba kowa sun zauna, sun kuma kira wata yarinya sun zauna da ita a wajenta. Ta rasa inda za ta zauna, ta kuma koma ƙarshen ajin. Ta sanya littattafanta ɗaya a ƙasa ta zauna a kai. Zamanta da kamar minti 5, uncle ɗin ajin ya shigo. Yana ta jefa ido ya hango Maryam da ya kwana ya tashi da tunanin ta jiya, amma bai ganta ba. Gaba ɗaya ajin aka miƙe, ita ma sai ta miƙe kamar yadda suka yi. Suka haɗa baki gaba ɗaya suka ce, "Good morning, uncle." Ya ce, "Morning, class, how are you all?" Suka sake haɗa baki gaba ɗaya suka ce, "We are fine, uncle." Sannan ya yi umarnin da za a zauna. A sannan ne ya hango ta makure a can layin ƙarshe kamar mujiya, kuma a dandagariyar ƙasa. Bai ce komi ba, ya buɗe ya rijista, ya yi kiran lambar kowa ya amsa, sai a ƙarshe ya ce, "Number 40." Shiru, ba amsa ba. A lokacin ya gane lambar mai race, sai ya ce, "Maryama, daga yau ke ce number 40." Ta ce, "To." Ya rufe rijista, ya ɗinke fuska sosai, ya ce, "Kausar." Ta amsa, "Yes, uncle." Ya ce, "Menene dalilin ki na janye benci ki hana Maryama zama?" Ta yi shiru bata amsa ba. Ta dubi ɗalibar da suka zaunar a wajen. "Ke Laila, ina wajen zaman ki? Me ya kawo ki nan?" Ta yi saurin miƙiya ta koma wajenta. Ya ce, "Kausar, fito nan." Ta fito tana gatsina gatsina, ita a dole ga 'yar masu kuɗi. Saura kaɗan ya zabga mata mari, sai dai ya yaƙi zuciyar shi ga yin haka. Ya ce ta fita waje ta yi kneel down har zuwa lokacin break. Ta cika ta yi fam kamar balan-balan, dama ga ta buleliya. Ta zoɓar baki ta ce, "Ai ba ni kaɗai na janye bencin ba, har da Nabila." Nabila ta ce, "Wallahi uncle, babu ruwana, ita ce ta ce wai ba za ta zauna da villager ba." Bai yi mamaki ba, sai ya buɗe murya yana tambayar 'yan ajin, "Shin dama akwai bambanci tsakanin musulmin ƙauye da musulmin birni?" Suka ce, "A'a, uncle." Ya ce, "To miye laifin wannan yarinya da kuke kyamarta?" Wasu daga ciki suka hau matsawa suna cewa ta zo ta zauna a kusa da mu. Amma uncle sai cewa babu inda za ta zauna sai bencin su Nabila. Da haka idan Nabila da Kausar ba za su zauna tare da Maryama ba, sai dai su koma gidan ubansu. Mai dai na sauraron ikon Allah, tana tunanin yadda take a bar so a wurin innarta da babanta, amma yau ake takaddama akan inda za ta zauna saboda ita an ga alamar bata da arziki. A lokacin ta ji wata zuciya na shigarta, determination akan rayuwa. Ta alƙawarta wa ranta idan ilimi na kawo arziki, to za ta neme shi ko don yayanta ‘ya'yanta. Za ta nemi ilimi har sai ta ga ƙarshen sa. Idan har ana gani ba za ta so a yi wa ɗanta irin wannan wulaƙancin ba. Uncle ya lura Mairo kuka take yi, sai zuciyarsa ta karye. Don haka tun da ya gama kiran lambar sai ya fita. Bayan ya tabbatar wa Kausar kada ta sake ta bar kneel down ɗin da ya sa ta har sai ya dawo. Malamin maths ya shigo ya fara basu darasi. Mairo ta tattara hankalinta akan malamin gaba ɗaya, bata damu da hararar da Nabila ke mata ba. Ya gama ya fita, sai ga uncle ya dawo, wanda kuma shine yake ɗaukar su darasin Turanci. Yana koyarwa amma rabin hankalinsa na ga Mairo. Ya lura saɓanin ragowar 'yan ajin, Maryama ta bashi dukkan attention ɗinta da wani muradi cikin ƙwayar idanunta. A zahiri kuwa wannan yarinya ba ƙauyiya ce lakadan, amma ga dukkan alamu ba haka Allah ya yi nufin barinta ba. Ya kammala darasinsa, ya ba da aiki easy writing mai take guda uku, ya ce kowace ta zaɓi wanda za ta yi iya yin sharhi a kansa.
A rubuta a kawo masa. Washe gari hankalin Mere ya tashi domin dan ilimin nata bai kai nan ba. Magana ce ake so su rubuto da harshen Turanci, aƙalla shafi 1.5 na littafi. Aka kaɗa ƙararrawar fita break, amma Merata bata yi niyyar fita ba. Ta ƙurawa aikin assignment ɗinta ido, tana tunanin ta inda za ta bullo masa. Bata ankara ba ta ji wani sassanyen ƙamshi na dukan hancinta da kuma alamun zaman mutum a bencin gabanta. Ta ɗago a hankali tana kallon sa. Uncle ne ya ce, "Yaya dai Maryama, kowa ya fita cin abinci amma ke ban ga alamar kina da niyyar fita ba." Ta sadda kai cikin ƙanƙanuwar murya ta ce, "Ina tunanin yadda zan yi aikin da ka bayar ne." Ya yi murmushi ya ce, "Aiki ne kuwa mai sauƙi, amma ga wanda ya gane tambayar. Wacce tambaya kika ɗauka a ciki?" Ta sunkuyar da kai tana ƙara nazarin su, ta ce, "Ina ganin ta ɗaya za ta fi min sauƙin amsawa tunda daga karkara nake, yadda ake bikin sallah a karkararmu." Ya yi murmushi ya ce, "Ni kuwa sai na ga tambaya ta biyu za ta fi dacewa da ke. Rana ta ta farko a secondary, za ki kawo point sosai wanda zai taimaka ki yi scoring maki mai yawa. Kin ga sauyin abubuwa da dama a zuwan ki babbar makaranta, haka ne ko ba haka bane?" Ta yi ɗan murmushi wanda ya lotsa kumatunta hagu da dama. Akwai wani asirtaccen kyau a tare da Maryama wanda rashin gyara da rashin gogewa ya ɓoye shi. Yarinya ce kamar ɗibar Larabawa, sai dai fatar ta a dafe take kamar an shafa mata shuni, wanda kai tsaye ya bambanta da sauran yaran makarantar. Ta ce, "Haka ne uncle, na gane cewa ashe mu ba mutane ba ne, ababen kyama ne ga wasu jinsin al'umma, abin dariya ga wanda Allah ya yi wa fallar rayuwa. Ban san cewa ni yar talaka bace sai yanzu, tunda kuwa ban taɓa neman abin da zan ci na rasa ba, sai na ɗauka iyakar ta kenan. Ashe akwai masu shi fiye da ni, amma idan na aka ci ni ce a matsayin mai shi ɗin, ba haka zan yi wa mara shi ba." Mamakin kalamar ƙaramar yarinya kamar wannan ya kama shi, sai dai ya kula magana take tun daga ƙarƙashin zuciyarta, ba wai tunaninta ba ne. Ya ce, "Maryama." Ta ɗago ta dube shi amma bata amsa ba. Ya ce, "Ina son ki sa wa ranki cewa ba duka mutanen da kika tarar halinsu ɗaya ne ba. Kowa da kika gani a duniya da irin halayyarsa. Wani ya san darajar kansa, ya san ta mutane. Wani bai san darajar kansa ba, bai san ta mutane ba. Wani ya san darajar kansa, bai san ta mutane ba. To wannan ba cikakken mutum bane, kuma shine wanda Allah Ubangiji ya alƙawarin dan kafar da shi a duniya da lahira saboda girman kansa. Da zarar ka yi tunani ko yaya cewa wai kai wani ne, to kai ba kowa bane a wurin Ubangiji. Saboda haka a yadda kika ɗaukan kinnan a ba kowa ba, ci gaba da hakan, amma kada ki yarda da cewa sai wani ya fi ki. Ido biyu gare su, kunne biyu, ƙafafu biyu, hannaye biyu, ke ma su gare ki. To akan me zaki yi tunanin sun fiki? Wanda ya fiki kawai shine wanda ya fiki tsoron Allah." Jikinta yayi sanyi, ranta yayi fari, tana duban shi da kyawawan idanunta tace, "Uncle, kana nufin ni ba abin kyama bace?" Ya girgiza kai. "Ko ɗaya Maryama, da zaki daure ki fidda su a gabanki, ki yi karatu sosai, ki dinga gyara kanki, sai kin fi su kyan gani. Ko a yanzu haka kin fi su, gyara suka fi ki. Ba ƙawa kika zo nema ba, ilimi kika zo nema irin wanda suka zo nema. To akan me zaki damu da su? Ai abu ɗaya zaki damu da shi shine ki dage ki ga cewa ba su fi ki ƙoƙari ba." Ta murmushi ta ce, "Uncle, kana da kirki, sai nake ganin kamar yaya Habibu shi ma haka yake yin yi min irin wannan maganganun. Da zai zo ya gani a makarantar nan, ban san irin farin cikin da zai yi ba." Ya ce, "Ya Habibu yana ina yanzu? Ni ko in je in gaya masa ga ki a babban makaranta." Ta washe baki ta ce, "Ayya, yana da nisa, yana karatu ne a ƙasar waje, amma komi nake yi sai in yi ta ganin kamar yana kallo na, saboda shine ya dage ya sa ni a makaranta." Ya ce, "Ni kuwa gani na dage, da yardar Allah sai kin yi karatun da yaya Habibu zai dawo ya yi alfahari da ke, amma hakan ba zai yiwu ba sai da goyon bayan ki Maryama, wanda ba komi bane ba da ya wuce perseverance, jajircewa da ba da himma. Ta sake yin murmushi har kumatunta suka lotsa, ta ce, "Nagode uncle, kuma na yi maka alƙawarin I will persevere." Yayi mata tafi guda ɗaya ya ce, "Good Maryama, ina neman alfarmar ki riƙe ni a matsayin yaya Habibu." Wani farin ciki ya bayyana a fuskar ta, tace, "Kenan ka yarda na riƙa kiran ka da yaya Habibu?" Murmushi ya ce, "A'a Uncle Junaidu, sunana Junaidu Galadanci." Ta ce, "Galadanci?" Ya ce, "I, kin santa ne?" Ta ce, "A'a, ban taɓa ji ba. Garin ku ne Galadanci ko sunan babanka ne?" Da alama Maryama matambayi ya ce, kuma matambayi baya bata. Hazakar yaro na da alama alaƙa da yawan tambayarsa. Ya ce, "Galadanci ƙaramar unguwa ce a cikin birnin Kano, sai dai tarihinta mai girma ne Ga Kanawa, duk wani Bakano ya san Galadanci, sannan mu 'ya'yan cikinta muna alfahari da ita da kasancewar mu 'ya'yanta. A Galadanci aka fara samun dakta a ilimi a jihar Kano. Haka idan kika bi tarihin manyan 'yan bokon Kano da manyan malaman jami'ar Bayero waɗanda suka fito da jihar Kano a tsakanin jihohi 'yan uwanta, to duk 'yan Galadanci ne. Sannan ga su da kyau ga Alƙur'ani da tajwidi a cikin karatunsu. Ta ce, "Ina fatan wata rana in ziyarci Galadanci." Murmushi ya yi, "Insha Allahu za ki je Galadanci, Maryama. Yanzu dai je ki ci abinci kamar sauran ɗalibai. Idan kun fito prep da yamma sai ki rubuta aikin gobe ki kawo mani." Ba musu ta miƙe ta nufi ƙofar fita. Bai daina kallanta ba har sai da ta ƙule ya daina ganinta. Shi kan bai san dalilin da yasa ya damu da yarinyar ba. Haka dan zaman da suka yi yanzu ya ƙara sanya mishi jin son taimakonta. Maria ta fito prep, ta yagi takarda kamar da wasa ta soma rubuta essay ɗin mai taken "My First Day in Secondary School" da jagwalgwalallen turancinta mara tenses, har haɗuwarta da uncle a aji ta rubuta, inda ta ce bata taɓa haɗuwa da mutum mai kirkinsa ba. A ƙarshe ta ce, "Shin ko mutum nawa ne masu jin kai irin Uncle Junaidu?" Ta ce Uncle Junaidu ya sa mata burin son zama malaman makaranta, wanda a da ba ra'ayinta kenan ba. Ta sake bin jagwalgwalallenta, ta yi ɗan gyaran da za ta iya, ta sanya a tsakiyar littattafanta. Washe gari da ƙarfin gwiwarta ta shiga aji, to amma Uncle bai tambayi assignment ɗin shi ba sai da period ɗinsa ta shiga. Yana bi ɗaya bayan ɗaya yana marking har ya zo kan na Maryama Bedi. A zahiri duka 'yan ajin sun fita iya turanci da kula da tenses, saboda su sun samu kyakkyawan tushe daga makarantu masu tsada. To amma idea da ke cikin rubutun Maryama fasaha ce tsantsanta. Ta rubutunta kamar da gaske, tana magana kamar akan idon sa abin ya faru. Ya kira ta yana nuna mata kurakuranta tare da cewa, "Matsalar ki ɗaya ce a Ingilishi, tenses, don haka darasinmu na yau tenses ne." Nan da ya fara darasi, inda Mairo ta ɗauki dukkan hankalinta ta liƙa wa Uncle Junaid. A yau da aka fita break ma bata yi saurin fita ba, ta zauna ne tana aikin lissafi, maths. Uncle Junaid ya kwankwasa desk ɗinta, ta yi hamzarin ɗagowa kamun ta yi murmushi. Ta ce, "Uncle, dama baka tafi bane ba?" Ya ce, "A'a, na fita, dawowa ne. Tun daga staff room na hango ki kina rubutu, zuwa nai na gaya miki ki daina zama cikin aji yayin da kowa ya fita. Komi na makarantar nan cikin tsari yake. Yanzu lokaci ne na cin abinci, ba na yin aiki ba. Idan wani bai ga abinsa ba yana iya cewa ke ce." Ta rufe littafin ta miƙe ba tare da ta ce da shi komi ba. Ta nufi hanyar fita, har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Maryama." Ta jiyo cikin damuwa ya ce, "Ina fatan ba ranki ne ya ɓaci ba." Sai ta koma dariya ta ce, "A'a, uncle." Ya ce, "To sai me yasa kika yi shiru?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, Uncle Junaid." Ya murmushi ya bi hanyar ƙofa, shi ma yana kismawa a ranshi Maryama na daga cikin miskilan yara. Cikin sati 2 kacal Maryam ta fahimci tsarin komi na makarantarsu, sai dai ma ta nuna wani. Babu ruwanta da su Kausar, duk wadda ba su fasa yi mata isgilanci ba a ɗaki ne ko a aji, sai dai su kansu sun san akwai wani aminci ko kuwa shakuwa ta musamman tsakanin Maryam da Uncle, don haka ba sa yi mata a gabansa. Saboda Maryam, Uncle Junaid ya kirkiro tutorial class da yamma da yake yi akan darasinsa English da darasin Uncle Wahab Mathematics, wanda ba ƙaramin taimakawa mai ran yayi ba. Duk wasu matsalolinta akan karatu mai raba ba ta shayin gaya wa Uncle Junaidu, shi kuma ya tsaya mata kamar yayanta. Shi kansa bai san me yasa ya tsani Kausar da Nabila ba tun daga ranar da ya lura su ne kawai matsalar Maryama cikin makarantar. Ita kuwa kullum kokarinta shine ta ɓoye abin da suke mata kada ya gane, don duk ranar da ya hora su saboda ita, idan sun koma ɗaki akan ta suke huciya. Ranar da ya sa su noma saboda sun karya bencin ta ƙarfin tsiya, duk don kada ta zauna kusa da su. Da suka komo hostel suna ta ɗigar da gumi, sun yi jawur saboda wahala. Kausar ta yi kuka ta ce, "Wai Nabila, wannan buƙauyar ƙanwar uban uncle ce ne?" Nabila ta ce, "A'a, ina jin tare aka haife su, don shi ma da alama ɗan talaka ne ya soma ɗaukar albashi ya je ya sayo gwanjo yana zanzarewa." Kausar ta ce, "In ji uban wa ya gaya maki?" "Abokin yayana ne, tare suka yi karatu. Ɗan Chief Justice Atiku Galadanci ne, har gidansu na sani sanda muka zo Kano daga Jos da yaya Yusuf bikin wani abokinsu. Abin da na kasa ganewa shine me wannan bileja ɗin take gaya masa yake damuwa da ita. Ni kam da na san har da irin waɗannan a makarantar nan, ai da ban yarda Daddy ya kawo ni ba." Nabila ta ce, Ke kika ga zaki iya, amma ni nan idan an yi hutu ba zan dawo ba. Edsel College zan koma." Minjibir ta riɓe ta zama ta yaku bayi. Suka kwashe da dariya.
Mai rade na jin su, bata ɗago ta dube su ba, sai rubutunta take kamar alhuda-huda. Ranar ziyarar 'yan makaranta, wato visiting day, ta zo. Kowane ɗalibi ya sha wanka, ya yi fes, ya fito neman nasa. Mai rada ma bata sa aka ba, ta san babanta da innata duka ba san da wata ranar ziyara ba, tunda ko rediyo ba su damu da su saurara ba. Don haka ta samu can wani gefe gindin wata bishiyar goba mai inuwa ta zauna akan benci tana nazarin littafin The Boys Lab da ta karɓo a library. Can an jima ta ɗaga kai ta kalli motoci na gani na faɗa da ke ta fakin, yara na ruga su rungume iyayensu, sannan a soma kokawar fito da manyan ma'adanan abinci da katan-katan na kayan masarufi ana ajiyewa. Waje ya cakuɗe, kowa na neman yan uwansa wurin zama, babu wanda ya san da ita. A lokacin ne ta ji babu daɗi, ta ji kewar innata, idanunta suka cicciko da ƙwalla. Kamar daga sama ta ji muryar uncle akan ta, yace, "Maryama." Da sauri ta ɗago tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallon idonta. Uncle ne riƙe da manyan ledoji guda biyu. A bayansa wata yarinya ce budurwa da aƙalla za ta girme ta da shekaru 2, da kuma wani yaro da zai yi tsara da ita. Su kuma niki-niki da manyan kulolin abinci da picnic cooler, wato irin kulan nan da ake zuba lemuka da kankara mai haɗe da ɗan famfo a ciki. Ko bata tambaya ba, tsabar kamanninsu da juna ya gaya mata waɗannan yaran ƙanan Uncle Junaid ne. Ta zame ƙasa tana gaishe shi, ya ce, "Kuka kike ko Maryama? Sabida mene?" Ta share ƙwallon idonta daidai lokacin da shi da budurwar suka zauna akan bencin nata. Ta ce, "La uncle, ba kuka nake yi ba." Ya ce, "Me yasa 'yan gidanku ba su zo ba?" Ta ce, "Ba su san ana yi ba." Ya ce, "To ki faɗa min address na garinku, ni da kaina zan je na taho da su a visiting na gaba. Yanzu dai ga ƙanne na Ilham da Sagir sun zo miki visiting. Are you okay?" Farin cikin ta ya gaza boyuwa, bakin ta ya gaza rufo don daɗi. Bata san me za ta ce da Uncle Junaid ba. Sai ta kama hannun Ilham tana murmushi ta ce, "Nagode, Ilham." Ilham ta ce, "Ba komi Maryam. Yadda ya Junaid ke bani labarin ki sai na ɗauka zan ga wata babbar budurwa, ashe kamar Sagir ce Maryama." Ya miƙe yana cewa, "Ki tabbata ta ci abincin kuma bata yi kewar kowa nata ba." No you Ilham, zan dawo nan da awa ɗaya mu tafi. Ta ce, "To yaya Junaid." Tana murmushi Ilham ta ce, "Amma ko ƙannanki ba su zo ba Maryam?" Ta ce, "Ba ni da ƙanne, ni ce auta a wurin innata." Suka ci gaba da hira, Ilham na ƙoƙarin cika umarnin yayanta na ganin cewa bata ban Maryam da kewa ba kamar yadda ɗan uwanta ya umarta. Ta zuba mata abinci mai rai da motsi cikin plate da ƙirjin kaza, ta miƙa mata tana cewa, "Ci maza kamin yaya Junaidu ya dawo ya tuhume ni da barin ki da yunwa." Dariya ta yi da ta lotsa kumatunta. Tana tambayar kanta kowane matsayi Uncle Junaid ya bata haka a wurin 'yan uwansa, girmansa da kimarsa ya ƙaru a zuciyarta. Tana ganin bayan baba da inna yaya Habibu ba ta da kamar Uncle Junaidu. Ya dawo da wata leda mai ɗauke da ruwan faro roba uku masu sanyi ya miƙa wa Ilham. Suka sha dukkansu sannan suka yi haramar tafiya. Mairo ta ji babu daɗi cikin an awoyin da ta yi da Ilham sun saba sosai. Ta buɗe baki cikin al'ajabi tana kallon uncle da ya ce duka wannan kayan nata ne, abinci kuma daga mahaifiyarsu ne. Sai ta rasa irin godiyar da za ta yi wa uncle ɗin nata. Bayan tafiyarsu ta kinkimi kayanta ɗaya bayan ɗaya ta nufi hostel. Cikin ledojin ba komai ba ne sai biskit na kwali kala-kala da crackers na shan shayi irin waɗanda take ganin su Kausar na ci. Ɗayar kuwa alawoyi ne, chocolate kala-kala masu ɗan karen tsada da katan na irin taliyar da ta ga ɗalibai suna jiƙawa, Indomie. Sai katan na lemun gwangwani rani. Baki ta buɗe cikin matsanancin firgici, ba ta taɓa tsammanin wai ita Mairo za ta taɓa cin irin waɗannan abincin ba a rayuwarta. Cikin kulolin kuwa bayan abinci akwai soyayyun kaji waɗanda suka soyu raƙau yadda za su jima ba su lalace ba, cincin mai nama, meat pie, cake da sandwich masu yawa sosai. Kenan godiya ga Uncle Junaid wadda ba ta ƙarewa. Mutanenta suka shigo, wani abin mamaki kulolinsu duk iri ɗaya ne da nata, sai kala da ta bambanta. Suka yi kasake cikin mamaki ganin irin garar da ke gaban Mairo wadda ko a mafarkinsu ba su zata ba. Abin da suka ɗauka shine ramar da take kwaɗawa mai tsamin tsiya da ƙanzo su za a ƙaro mata, to sai ga saɓani ga tunaninsu. Ina ruwan Allah mai azurta bawa. Mai rarrajeran kayanta take a loka bata kula su ba. Nabila ta kasa shiru ta ce, "Kausar, yau Blazer ta shigo gari." Kausar ta ce, "Ke, ina jin Charity ne daga MSS. Baki san ta shiga MSS ba, ƙungiyar 'yan abamu saboda Allah." Ita yaran sai suka koma ba ta dariya ma saboda yadda suka sa mata ido babu gaira babu dalili. Ko me yayi masu zafi da ita, Allahu a'lam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu yibba nake cewa mu ni lafiya.